To ai ni ma ina ta kiran DPO bayan ka fita daga wurin DPO, ni ma ina ta kiransa bai ɗauka. Kai ya kuka da shi lokacin da ka je wurinsa?
Ai ranka ya daɗe, ni ma na je police station ɗin. Amma fa duk wata kafa da za a samu sulhu ko sasanci ba ta samu ba. Sun nuna cewa dole sai an shiga kotu.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani. Mai cin haƙin mutane ya fita sashen 'yan birni. Jarabta in ta bi alhaki sai an yi kuka.
Kai, me sunanka? Kai, me sunanka?
Dadi kawai ake ce mini.
Dadi waye ake gaya maka?
Ni kawai daɗi na san ana ce.
Eh, daɗi wa waye sunan babanka?
Alhaji Sada.
Dadi Ali Sada. Kai ka ɗauka na gidanku ne? Kai, writer, rubuta mai shi cikin prisoner local mai rubuta mai shi.
Banza mutumin wofi.
Yau kai mai shi sai. Kun gama satin dashi. Yau kai mai shi sai. Ku riƙe shi mana, ku riƙe shi sai ya gudu. Ba ku da hankali, ku riƙe shi mana. Ah!
Ai ba zai yiwu ba. It's not done. Dole wannan yaron mu ɗauki hukunci a kansa.
Ranka daɗe. Wallahi ni kaina idan ka bani yaron nan ba ƙaramin hukunci zan yi masa ba, saboda ni wallahi ya mummunan ɓata mare. Zan tabbatar da cewar sai ya gane cewar lalle ilalla abin da ya bai kyauta min ba.
So kake mu baka yaron ka tafi da shi gida, wato ya doki banza kenan.
A'a, to ya doki banza, Allah na tuba ranka iya ko akuya ce kada ka aida mai ita. Ballantane bil adama. Eh?
Ai abin da yake bin mamaki ma, yaron da muka kora, wai shine zai shigo cikin makaranta ya aikata wannan mummunan mummunan laifi.
Kora daga ina?
To kai da baka san ma yaron ka ba ɗalibi ne na makaranta ba, ka zo kana neman a baka kaje ka hukunci. Ya fi ƙarfin ka kenan.
Ha, to kaga wannan shine ake cewa ka haifi mutum ne baka haifi halinsa ba. To wallahi tallahi ni bai gaya min ba. Amma don Allah ka yi haƙuri. Ina so ka bani yaron nan in je gida in yi hukunta shi. Ina tabbatar maka hukuncin da zan masa. In masa hukunci, in masa lillis, in ya dawo da shi makarantar ka sa masa idanu ka gani, kai kanka za ka ya canza.
Alhaji Sada, wannan magana ba ta baka yaro ba ne. Hukunci sai mun masa. Zancen baka yaro bai taso ba. Yanzu nan fa hukumar asibiti turo min ga malami can har yanzu a kwance ya karya mana malami. Sannan ka ce baka yaro dan me? Ai ba zai yiwu Alhaji Sada.
Kaga sai zai tsotsayi ka san baya wuce ranarsa. Allah ya gafarta malam, ko da kai tsotsayin nan zai faru zai faru. Amma ni dai kai wa Allah ka dibi magiyar da nake maka. Ni tunda nake ma ni ban taɓa roƙon wani irin wannan magiyar da nake ma wani haka ba.
Alhaji ba zai yiwu ba. Hukunci kan dole za mu yi hukunci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba zai yiwu ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaki.
Ofisa, Alhaji ya ce min ya kira ka a waya. Duk da dai bai faɗa min yadda kuka ƙare ba, shine na ce bari na zo na ji daga bakinka.
Gaskiya ne mun yi waya da Alhaji Sada kuma ya yi mun bayani wannan yaron sa ne. Amma daga haka ba mu ɗora wata magana da shi ba.
Haka ne. A ofisa, duk da matsalar yaron nan babba ce, Amma na ji daɗi da yake akwai alaƙa tsakaninka da Alhaji. Ina ga hakan zai ba mu dama mu samu duk wani haɗin kai da muke buƙata daga gare ka.
Eh to, barista, lamarin nan fa sai dai haƙuri, babu abin da zan iya yi a kai.
Ko yallaɓai.
Kafin Alhaji Sade ya kira ni, Vice Chancellor ya yi min waya. Yana tambaya na yaya kan al'amarin binciken nan yake. Na gaya masa tabbas muna kai, ya ba mu umarni akan mu yi mu tura shi zuwa kotu. Kuma tuntuni mun ɗauki jawabin yaron nan. Da a ce sakamakon da ya zo daga asibiti bai zo da yawa ba, da zan yi ƙoƙari in shiga tsakani domin in samu in sasanta tunda duka ɓangarorin biyu nawa ne.
To, amma yallaɓai, wani sakamako ne su asibitin suka bayar?
Eh to, lakcara ya samu karaya a hannunsa.
Lamari ya lalace kenan.
Barka da sanda zuwa.
Sunana Barista Ali.
Barka da zuwa barista.
Ina da client ɗin a nan, sunan shi Dadi.
Okay, Daddy wa?
Dadi Alhaji Sada.
Okay, Daddy Alhaji Sada. So kana son ganin sa kenan?
Ina son ganin sa, za mu dan tattauna wata magana.
Okay, an gama. Shalgad! Kawo mana Daddy Alhaji Sada.
Okay, sir.
Yawo.
Allah bai, gashi na kawo shi.
Yawa, barista, bismillah, ga na kawo shi.
Okay, to.
Bismillah.
Zagi na bai ba.
Kaga, ba wannan na tambaye ka ba. Abin da nake so na tambaye ka shine, ka faɗa musu cewa ka daki wannan yaron?
Ta ni ba zan musu ƙarya ba. Kawai ni na faɗa musu kawai na dake shi.
In kai ba za ka kare kanka ba, to mu da muke kare ka kana sa mu a cikin cakwakiya. Don haka ka sani, sakamakon dukan da kai masa, yanzu haka yana can ka karya masa hannu.
Wannan ɗan dukan ne nan kawai zai karya shi.
Sai haka jan faɗa ma Daɗi. Kar ka ga wannan gatan da kake da shi. In dai har za ka riƙa sa kanka a cikin irin wannan haɗarurruka, wallahi wata ran sai ka shiga matsalar da shi kansa Alhaji da kake ganin gatanka ne sai dai ya zira ma ido.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam. Barka dai.
Barka dai. Sannu, kana lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya jikin kuma?
Wallahi da sauƙi, jiki ya yi kyau.
Masha Allah. Sannu ku. Malam, kai sannu, ya jikin?
Jiki alhamdulillah.
Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya.
Amin.
Ka san rayuwa yadda take. Duk abin da Allah ya kaddaro cewa zai faru sai ya faru.
To ya za a yi, Alhaji? Ƙaddara ce ta riga fata, ba yadda za a yi.
Allah ba shi lafiya.
Amin amin.
Bil ɗin ya yake ne? Sai mu je ga har likitan ko sai in ajiye wani abu haka da za a riƙa duba shi. Sai kuma ka ɗan ba da wani ko da ƴar 100,000 ce, sai ku zo ku ajiye ko da za a buƙaci wani abun ba na nan.
To shi kenan, an gode.
Eh,
Allah ya saka da alheri.
Alhaji, ka sani ba mu da buƙata. Domin ba abin da na nema na rasa a rayuwata. Sannan ka sani ban sa ƙoƙon bara na nema wa kaina magani ba. Don haka alhamdulillah muna biya wa kanmu buƙata daidai gwargwado.
wato Bin Malik, na san duk mutumin da aka bata masa rai zai iya ma maganganun da suka fi wurin. Bacin rai ne, eh, an yi maka ba daidai ba. Shi isan ya muke baka ba a kyauta maka ba. Kai kuma muna roƙonka ka yi haƙuri don Allah. Ka ɗauka muƙaddari ne wallahi wannan, ko da fa bai faru tsakaninka da daɗi ba, sai fa hakan ta same ka. Haka Allah ya rubuto. Ka ɗauki abu muƙaddari ne, ka yi haƙuri. Allah ya huci zuciyarka.
Alhaji, ka yi haƙuri, ba tarbiyyar shi bace a haka, ran shi ne ya ɓaci. Ka san kowa idan an ɓata masa rai da irin yanayin halin da yake tsintar kanshi.
Na sani wallahi, na sani.
Kai ne daga ɗan uwansa ne ko?
Eh.
Zo mu je sai ka kawo masa 100,000 ku ɗan riƙa a hannunku, kuma sai ka karɓi, mu je ka ɗauko takardar, sai mu je pharmacy sai a yi settle ɗin abin nan ɗin naka.
To shi kenan.
Kai Hamza, wai bin shi za ka yi? Wannan mutum yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗaure wa yaransa gindi ya lalace, ya sa ya raina kowa, wanda shi ne ja mana sanadiyar gashi yau ina garin asibiti a kwance.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Fice ka ban guri.
Baba tambaye shi muka yi.
Fice ka ban guri. Kawai fice ka ban guri.
Ya ce zai ba mu.
A yi haƙuri don Allah, duk abin da ya shafi na magani sai a biya, inda wani abin kuma zan baka lambar wayata sai mu riƙa magana sai a gaya mu.
Shikenan.
Don Allah, kar ku sake don Allah ku kashe kwabanku a wannan tafiya.
Alhaji kai. To, Alhaji ka yi haƙuri akan abin da ɗan uwana ya maka. Wallahi ba tarbiyyar gidanmu ba ce ba. Kawai raɗaɗin ciwon da ya faru da shi ne yasa yake gaggaya maka magana, amma ka yi haƙuri.
Ba komai. Ai ka san duk mutumin da ransa ya ɓaci, kana iya jin maganganu ga su nan abin nan, wannan kuma duk ba za ka hana shi ba. Kuma don Allah, ku yi ƙoƙari ka ƙara lallashinsa. Maganar nan don Allah don ta tsaya tsakaninmu da ku, duk abin da ake da buƙata sai. Ba sai mun je mun kai ga shari'a ba.
Kotu kuma Alhaji, ai mu babu wata shari'a da za mu yi da kai. Saboda ko da ya ji ya samu babanmu ma akan wannan abun, in ya ce zai je shari'a, babanmu ba zai bar shi ba, saboda shi babanmu duk wani abu wanda ya shafi shari'a baya san shi. In dai ka ji kun yi shari'a, to kai da makaranta ne.
Alhamdulillah. To su ma makarantar insha Allah za mu san yadda za mu zo za mu walware da su, ba wani matsala.
Duk Alhaji, kamar na san ka, ba kai ba ne Alhaji Sada? Haba, ko da na ji. Tun san da ka shigo nake ma kallon sani. Mu 'yan Alhaji Habu mai goro ne.
To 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 to. Habu mai goro dai?
Eh, Habu mai goro.
Ikon Allah, ikon Allah.
To.
To ba damuwa, ba damuwa. Ba ni akwai waya jikinka ne?
Eh.
Ba ni ya sa maka lamba.
To shikenan.
In akwai wani abin sai ku kira wani.
To shikenan, insha Allah.
Buɗe. To, insha Allah sai ka kira ni sai in ajiye lambar kai ma.
To shikenan.
Aha.
An gode.
Alhaki, alhaki.
Alhaji Sada, ai kamar kai ka zo a gare ni akan matsala irin wannan ta yara, musamman ɗan da na haifa.
Na'am. To alhamdulillah.
Ai zumuncinmu da mutuncinmu ya fi ƙarfin haka.
Alhamdulillah.
Saboda haka ni daga ɓangare na zan samu Bin Malik, zan yi salbin ɗin abin wanda ba za a kai kotu ba. Amma sai dai abin da ya kamata shine ka ja kunnen ɗanka, saboda abin da ya sa duk a mu'amala da zai da mutane ya kamata ya lura kada ya riƙa yin abin da zai riƙa wauta har sai ya riƙa taɓa lafiyar wani ɗan adam. Domin in banda misali yanda muka tashi tun muna matasa har ya zuwa yanzu da zumuncinmu, in wani ne ba za a zamanto na kalle shi ba ma, amma ka fi ƙarfin haka ne a gurina.
Wallahi ina iyakacin bakin ƙoƙari na akan yaran. Ka san abu ne ka haifi mutum baka haifi halinsa ba. Kuma ina iyakacin ƙoƙari na akan kansa. Eh.
To ba komai, dan ɓangare na ɓangaren Bin Malik kar ka damu, wannan ta wuce in Allah ya yarda.
To na gode. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Na gode, Allah ya bar zumunci. Wato ka san da yake abun ya shafi kusan abu biyu ne.
Na'am.
Shi Bin Malik ɗin can gurin aikin nasa a can makaranta, dan ku daga nan ɓangaren kun yafe, tana iya wa makaranta inda yake wa aiki su ce za su ɗauki mataki.
To shine nake ƙara roƙon arzikin idan makaranta sun cije sun ce za su ɗauki mataki, har yanzu ina so Alhaji Abu ka fito a matsayin a dunƙule, a matsayin family ne suka ce sun yafa wannan maganar, a bar wannan maganar an ta kwaranyi. Ina so a yi min wannan arzikin, a yi min wannan alfarma ita.
Alhaji Sada, ka san ita makaranta ko hukuma ma'aikata tana da haƙƙi nata na karan kanta, wanda wannan haƙƙin ba za ka iya cewa ka hana ba ne. Amma a tsakaninmu da zumuncinmu zan nema mana alfarma daga ni har kai. Idan suka amince ba problem, amma suna da hurumi.
Na gode.
Eh, shi ne.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, ba damuwa, ba damuwa.
Allah ya bar zumunci. Na gode Alhaji Habu.
Eh, ba damuwa.
Na gode Alhaji Habu.
Na gode Alhaji Sada.
Allahu akbar.
Allah
Alhaji Habu ke ce zo to yaya labarin shaka ya san kai da Shagamu dai an kwan biyu.
A haba kuma ai tun da yara sun taso kuma sun kama harkoki yadda ya kamata.
Allahu akbar.
Muna nan gefe guda sai dai wanda muka ga yaya za ka yi can ya za ka.
Gaskiya ne.
Ko kuma mai cutar mutane.
Ai to tun da na ji ka kira abun nan babban al'amari, to ni kuma ban san abin da zan kira shi ba. Yawwa, ya kuka kare shi?
Abin ya ci tura.
To ai ni ma ina ta kiran DPO bayan ka fita daga wurin DPO, ni ma ina ta kiransa bai ɗauka. Kai ya kuka yi da shi lokacin da ka je wurinsa?
Ai ranka ya daɗe, ni ma na je police station ɗin. Amma fa duk wata kafa da za a samu sulhu ko sasanci ba ta samu ba. Sun nuna cewa dole sai an shiga kotu.
Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam. Sakatare yaya?
An kai daɗe baƙo kai.
Baƙo kuma?
Hmm.
Dama yana cikin shaidu ina ne?
A'a, amma dai ya ce a ce ma barista Ali ne.
Ka ce mai shigo.
Duniya curin ƙasa ce, wani in yana ce, to sai ya dace. Ɗan adam kuma sai ya mance halin da ya ce, shi kuntata ce. Alhaki na sa a zauce, wasu sun fusace ko ɗaukaka ce. Shi hakin wani in ka ƙwace ko ka sace, daudar zuciya ce. Alhaki sakamako ce, ko za ka haukace ba za ya bar ka ba. Alhaki ka ɗau nawa na ka kuma ɗau na wance ka cure guri guda. Alhaki ka cuci wane ka kuma cuci wance wai kai faharin kaɗa. Alhaki in alhakinsu ne kuma kai kana sane Allah ba shi barka ba.
Ai, barista ba na jin maganar sulhu zai yiwu saboda sanin kanka ne abin da yaron nan ya aikata dokar ƙasa da ta makaranta ba ta yarda da shi, babban laifi ne.
Haka ne yallaɓai. Dama sanin makaranta ita take da hurumin da za ta yadda a zauna a yi sulhu. Shi ya sa ma na zo da kaina.
Gaskiya zancen zuwa sulhun nan ba zai yiwu ba saboda kai barista ka fi sanin kowa me ake nufi da doka da oda. Kuma sa'an nan yaron nan ba fa ɗalibi ba ne a nan makarantar. Da a ce na san da maganar sulhu ma ka zo, da ni ba zan ɓata lokaci in ganka ba.
Haka ne yallaɓai. Amma yallaɓai, kuna so a je kotun nan ne don a shawo kan wannan abin kar ya sake faruwa.
Gaskiya ne.
Yawwa yallaɓai. To yallaɓai, mu a shirye muke da duk wasu sharuɗa da ƙa'idodi da za ku gindaya mu ɗauke su mu yi amfani da su in dai har za a janye wannan magana ta zuwa kotu.
To, Sulhun zai yiwu in dai har za ku yadda da ƙwaƙƙwaran sharuɗan da za mu gindaya muku. Za a zauna a yi rubutu, in ajiye kwafi a guna, sannan a baku kwafi, kuma a kai wa police division kwafi su masu ajiye. Dole in kun yadda da wannan sharuɗin da za mu gindaya muku, to shi kenan za mu duba yiwuwar sulhu. Idan kuma ba ku yadda ba, to dama mun fi son a tafi kotu.
Yawwa, Barista, yaya ake ciki? Shin sun yadda sun amince da sulhu?
A'a. Sharuɗa kuma? To, sai ka zo ɗin. Eh, sai ka zo ɗin. Wannan shi ke nuna maka cewa ka mummunan bakanta min rai. Me matsalarka? Me matsalarka, daɗi? Eh, daɗi, duk fafutukar da nake yi, duk fafutukar da nake saboda wa nake ta? Ba saboda kai nake yi ba, don ka samu gatan da ban same shi ba da. Eh? Eh? Duk wani abu da nake nema, duk dukiyata ba don kowa nake neman ta ba, kai ka sani saboda kai nake neman ta. Na saka ka a makaranta don ka samu kai ilimi, ka zama babban ɗan siyasa ba saboda ni ma wata rana in yi alfahari in shigo cikin manyan ƙasar nan, amma duk gaba ɗaya ka watsa min ƙasa a ido.
Abba, karatun nan fa ba dole ba ne ba. Ba dole ne sai da karatu ake samun nasarorin rayuwa ba. Tunda kai ma ba karatun nan kai ba ka zama abin da ka zama yanzu.
Alhaki dan ko hannun haɗa shi ke mannewa, duniya juya ko ta yi cikin bata haife ba. Alhaki ga mai ci na ƙara masa raunin imani, kuma haki idan har an ka biya shi da nauyin mizani. Imani na wanda ya biya shi na cire dukkan ƙaulani. Haƙi da ba shi tsufa ya wuce maƙarkon beni. Sauke haƙin mutane ya wuce komai amfani. Nauyin haƙin mutane na rage nauyin mizani.